A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani hadisi mai muhimmanci wanda Abu Abdurrahman Haiwata Bashir ibn Abi Amar Haulani Walid ibn Qais wanda ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu yakunu halfan min ba'di 60 sanatan ada'u salat wa taba'u shahawat fasawfa yalqawna gayya thumma yakunu halfan yaqra'una al-Qur'an la ya'du taraqiyahum wa yaqra'una al-Qur'an thalathatan mu'minun munafiqun wa fajirun. Qala Bashir fa qultu lil Walid ma ha'ula'i thalathata? Qala al-munafiq kafira bihi wal fajiru yata'akkalu bihi wal mu'min yu'minu bihi. To ƴan uwana musulmi, kun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai faru bayan shekara 60. Me yake nufi shekara 60 daga wani lokaci? Daga kashewar Usman Ibn Affan, daga mutuwar Ali ibn Abi Talib, ko me yake nufi bayan shekara 60? To amma ba shakka tarihi ya gwada mana cewa da yawa kafin shekara 115 ƙarshen mulkin mutanen Muawiya Umayyads, ba shakka da yawansu ba su sallah a cikin lokaci, suna wulaƙanta sallah. A salat daga takbiratul ihram. Kuma ba shakka sahabbai da yawa tun kafin wannan lokaci suna kuka akan yadda jama'a suke sallah. Wattabu shahawat, suna abubuwan da suke so. To fasafa yulqauna gayya. Kun ga kenan ƴan uwana musulmi, idan kuna son ku gyaru sai ku saurare ni. Ba wani mai maku kira ku canza sallah in ba ni ba. Kuna so ko ba ku so, oho ban damu ba. Wannan gaskiya ce. Summa yakunu halfan ya ƙur'una alƙur'ana, sannan kuma mutane za su zo wanda suna karatun alƙur'ani la ya'du taraqiyahum, bai huce maƙogwaransu. Wa yaqra'ul qur'ana thalatha, mutane guda uku, mumini, munafiki da fajiri. Sai Bashir ya tambayi Walid ibn Qais, ce suwa ya ƙara ba da bayanin wane ne munafiki. Munafiki shine wanda ya kafirta da Alƙur'ani, kafiri. Kuma kenan musulmai kafirai ne, amma sai ku ce wai kuna magana a kafirai, ba ku san ma abin da Alƙur'ani ya zo da shi ba. Kuma wannan magana gaskiya ce, don saboda bayan an kori Bani Isra'ila lawaya daga Madina shekara 4 ba a sake ambatar Bani Isra'ila ba don ba su nan, sai aka koma daga kafirai da munafukai. Kaga kenan. Kuma an ce a fidda su daga cikin tafiyar da rayuwar musulmai. Wal fajiru ya akulu ya ta'akkalu bihi. Fajiri kuma yana sai da Alƙur'ani da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu'mini kuma yana kuma imani da shi. To ya ƙwara musulmi, kun ji kenan abin da muke ciki yanzu a wannan zamani namu. Akwai munafukai wanda ke kafirai ne, akwai fajirai wanda suke suna saida, suna lasa Tsuliyar shugabanni wanda ba su san addinin Musulunci ba, watakila ba su ma da wani littafi guda ɗaya na addinin Musulunci tare da su. Sai kuma kaɗan mummune waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani. Suna ina? Suna da yawa. Za mu sha wannan wahala. To kun gani, yan uwana musulmi, abin da nake gaya muku ba ƙarya nake gaya muku ba, gaskiya ce nake gaya muku. Sallan nan Allah kaɗai ya san lokacin da daga farkon da ta lallace. Amma zan gaya muku wani abu. Abdullahi ibn Mas'ud ya yi kuka da ya makara sallar asuba, ya ce na hudun hudu, amma ai na hudu ba shi da nisa. To kun gani, yan uwana musulmi, makara fa yayi fa yayi kuka. To ku kufa ni kuke yi? Kuna sallah ne akan lokacin da kuke ta wata shahawat. Ga lokacin sallah ya ba ku yi, ba ku da malamai wanda suka san yadda ake sallah. Wallahi tun daga takbiratul ihram wallahi ba ku sallah. Daga hannu Allahu akbar ba ku san da ake yin shi ba. To Allah sauwaƙe.